Taɓa ka sai ya farka.
Wasu na neman
Samu damuna mun shuka. Gwamna Inuwa zarkin
Damuna mun shuka, Gwamna Inuwa zaɓin Allah, mun gai da garkuwan.
Ƙarƙashin inuwar a Christian Association of Nigeria na ɓangaren arewacin Nigeria, wanda suna ɗaya daga cikin bakin mai girma gwamna a rana makamancin yau a wannan taro a wannan farfajiya. Girma mai martaba uban ƙasa zai kasance shine
Sarkin ado.
Inuwa ɗan Yahaya, yau a Gombe gwamna kai ne kai rawar gani masu shirin.
A farkon waƙar tawa, a sarki mai iko anda ya yo baƙaƙe. Inuwa gyara zama, ka je baitukan da nake ba. Sannan sarkin ado.
Wannan tawagar uban ƙasa ne, mai girma mai martaba uban ƙasa, yayin da ya ɗauke shi domin nuna masa waje da zai koma ya zauna tare da sauran.
Abba mulki yake yi ba sarauta ba. Abba sai ka cin maka wallahi ka cin maka maza maza.
Wanda shi ne kuma mai masaukin baki a wannan yammaci, ya riga ya iso wannan farfajiya, ya samu tarban shugaban ƙasa mai martaba Sarkin Gombe tare da sauran jami'an gwamnati. Mai masaukin baki a wannan yammaci, mai girma gwamnan jihar Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe. Na shawara na musamman, shugabannin ƙananan hukumomi 11 da muke tare da su a Nagalare, abokananmu aikin jarida, akwai mai girma gwamna baki da suke wakiltan ƙungiyar CAN, ma'ana ƙungiyar Kiristocin Najeriya a matakin arewacin Najeriya, jihohi 19 da birnin tarayya Abuja, su ma muna tare da su a nan. Abokanan aiki 'yan jarida da sauran al'umma da muke wannan farfajiya, muna muku maraba da zuwa wannan yammaci a ranar 3 ta sallah. Kamar yadda muka sani, yadda al'ada ta tanadar, duk ranar 3 ga sallah mai martaba Sarkin Gombe yakan jagoranci babban tawaga domin ka
Galadiman Gombe, bayan Galadi girma gwamna domin gabatar da gaisuwa. Daga shi sai dan Amar ɗin Gombe, shi ma ya isa domin ya gabatar da gaisuwa kuma ya isa da gaisuwa. Bayan shi sai Sarkin Yamman Gombe, shi ma ya isar da gaisuwansa. Bayan shi sai Sarkin Shanun Gombe, shi ma ya isa gaban mai girma gwamna ya gabatar da gaisuwansa. Bayan shi sai Madakin Gombe, shi ma ya isa gaban mai girma gwamna da mai martaba ya kuma isar da gaisuwansa. Biye da shi shi ne Garkuwan Gombe, Alhaji Aminu Sa'idu, shi ma ya gabatar da gaisuwansa. Bayan shi sai Sarkin Gishiri, inda shi ma ya gabatar da gaisuwa. Sai kuma Kaigaman Gombe shi ke biye. Bayan Kaigama Sai mai girma magatakardan Gombe, Alhaji Ibrahim Tafida, shi ma ya isar da gaisuwansa wa mai martaba sarki da kuma mai girma gwamnan jiha. Bayan shi sai Magajin Malam, Alhaji Sale Ɗanburam, shi ma ya isa ya gabatar da gaisuwansa. Shugaba ne a hukumar nan ta KOSUPDA da ke tsaftace gari. Daga shi sai Sarkin Doka, wanda shi ma tsohon jami'i ne. Bayan Sarkin Doka sai Barayan Gombe Sabofin, shi ma ya isa ya yi gaisuwa. Bayan Baraya sai kuma Sa'in Gombe, shi ma Sa'in Gombe ya gabatar da gaisuwa. Sai Sarkin Dajin Gombe, bismillah Sarkin Daji. Bayan Sarkin Daji ya gabatar da gaisuwa, sai kuma Sarkin Raƙuman Gombe, shi ma ya gabatar da gaisuwa. Sai Kangiwan Gombe, bismillah Kangiwa, bismillah Kangiwa. Kangiwa ya gabatar da gaisuwa. Sai kuma Ɗan Adalan Gombe, Ɗan Adala Alhaji Muhammad Mabali ya gabatar da gaisuwa. Bayan shi sai Ɗan Makayan Gombe, Alhaji Abubakar Manga. Daga shi sai Ƙauran Gombe, shi ma ya gabatar da gaisuwa har yanzu. Bayan Ƙaura sai Sarkin Tafarkin Gombe, shi ma ya gabatar da gaisuwa. Daga Sarkin Tafarki sai Sarkin Hausawa. Sarkin Hausawa ya gabatar da gaisuwa. Sai kuma Birman Gombe. Daga Birman Gombe sai Wakilin Gombe. Wakilin Gombe ya gabatar da gaisuwa. Sai kuma Majan Gombe, Alhaji Abdulrahman Muhammad Aliyu, shugaban kamfanin Zabati. Bayan shi sai Kogunan Gombe, Alhaji Usman Aliyu. Bayan shi sai Sadaukin Gombe. Bayan Sadaukin Gombe sai Dujuman Gombe. Bayan Sadauki sai Dujuman Gombe. Sannan kuma sai wakilin birni, wakilin birnin Gombe. Sai kuma wakilin Sarkin Dawakin Tsakar Gida, Alhaji Abubakar Dogari Guda. Sannan sai Makama Babba, Makama Babba, babban permanent sakatare ne a gwamnatin jihar Gombe. Sannan sai Falakin Gombe, Falakin Gombe Alhaji Kabiru Tsoho. Sai kuma Kuyan Bana. Bayan Kuyan Bana sai Wakilin Yamman Gombe, Honorable Ali Baba Manu, ɗan majalisa da ke wakiltar mazaɓar Gombe ta Arewa a majalisar dokoki. Daga shi sai Hakimin Dawaki Ajiya, Alhaji Abubakar Abdulkadir, shi ne ya gabatar da gaisuwa har yanzu. Bayan shi sai uban garin Gombe, Farfesa Sale Yuguda. Sai Barden Gabas. Daga Barden Gabas sai Gafakan Gombe, Malami Babajin Allah. Daga Gafaka sai Salanken Gombe, an gaishe ka Salanke. Sai Gatan Gombe. Daga Gatan Gombe sai kuma wakilin Sarkin Fulanin Gombe, Alhaji Umaru Kwairanga. Sai kuma Dallatun Doma, Alhaji Yusuf Bayo, an gaishe ka. Sai kuma wakilin Sarkin Arewa. Daga wakilin Sarkin Arewa sai wakilin Dokan Deba, jami'in ɗan sanda. Sai hakimin Dawo, sai hakimin Jurara. Bayan hakimin Dawo sai hakimin Jurara, sai kuma hakimin Bojude, sai hakimin Malam Sidi, sai hakimin Gadam. Dukkanin su waɗannan hakimai ne daga ƙaramar hukumar Kwami. Sannan sai kuma hakimin Bolari. Bayan wakilin hakimin Nasarawa sai kuma na'iban limamai da muke da su a masallacin Modibbo Buba Yero, suna su gabatar da gaisuwa. Sai kuma sai da hakimin Kwami, Musa Abdu Buba na biyu. Sai kuma wakilin Mardanni.
Sarkin Samari, sai kuma Sarkin Baura. Bismillah, Sarkin Baura. Bismillah, Sarkin Baura. Bismillah, Sarkin Baura. Sai kuma wakilin Iyan Gombe. Bismillah, wakilin Iyan Gombe. Sai kuma Ajiyan Ɗan Kade. Sai kuma Honorable Habu Juma. An gaishe ka, Habu Juma. Sai kuma hakimin Jeka da Fari, hakimi mai gwamna. An gaishe ka, hakimin Jeka da Fari, hakimi mai gwamna. Sai Zaradini, shi ma mahayi mai martaba sarki ne, an gaishe ka, Zaradini. Sannan sai Garkuwa Babba na Yariman Gombe, gaishe ka, Garkuwa Babba. An gaishe ka, Garkuwa Babba. Sai Sabon Riga, matashin ɗan siyasa kuma shi ma mai riƙe da sarauta, ya isa da gaisuwansa, masoyin gwamna. Sai kuma Hakimin Pantami, bismillah, wakilin da Hakimin Kwamfulata. Bismillah, wakilin Hakimin Kwamfulata. Bismillah, Sarkin Tasha. Sai wakilin Yaya Barambu, bismillah, wakilin Yaya Barambu. Sai Mai Ruwasa, Sarkin Ruwa, Injiniya Adoki Muhammad Saidu. Bismillah, an gaishe ka, Sarkin Ruwa. Sai Alhaji Barkindo, shi ma mahayi mai martaba sarki ne. Sai Maina Ɗan Mai Nagge, shi ma mahayi ne na mai martaba sarki. An gaishe ka, Maina Ɗan Mai Nagge. Bismillah, bismillah. Sai Sarkin Doya, bismillah, Sarkin Doya. Bismillah, wakilin Sarkin Dawaki mai tuta. Sai mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gombe, Barista Sani A. Haruna, shi ma zai gabatar da gaisuwa. Shugaban ƙaramar hukumar Gombe, kamar yadda na faɗa jiya, lalle mai girma gwamna ba ka yi zaɓen tumun dare ba, kuma al'ummar ƙaramar hukumar Gombe ba su yi zaɓen tumun dare ba. Da waɗannan, an riga da an gabatar da gaisuwa wa mai martaba mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, Ɗan Majen Gombe kuma ɗan amanar daular Usmaniya. Jama'a, da Allah, wanda suke tsakiyar fili, kowa ya nemi wuri don Allah. A jami'an tsaro a yi wa mutane magana su bar tsakiyar fili don Allah, domin nan ba 'yan kasuwa ne suka je filin nan. Don Allah kowa ya koma gefe, domin nan ba da jimawa ba ji mai gabatar da jawabi. Don haka muna buƙatan
da zai tara al'umma da dama zai na gudana a wannan
azumi na watan bayan sallama azumi da kuma gudanar da sallah a irin wannan rana, muna kawo ziyara, ziyara kuma na zuwa wurin shi mai girma gwamna, sannan kuma a zo a jaddada biyayya da kuma godiya ga mutanen Gombe. To, zuwanmu na wannan shekaran ya yi daban da na kowane shekara. Daban da kuma shine gashi muna taro a nan. Taro da ake a nan shine saboda gyare-gyare da ake yi a cikin gidan gwamnati, wanda shekara shekaru ba same shi ba sai a wannan karo. Sannan kuma akwai bayanai wanda zan yi. Bayanai kuma zan yi shine zai la'akari akan abu guda biyu zuwa guda uku, ba kamar yadda muka saba ba. Akwai abin da ake kira da landmark projects. Landmark projects shine ayyuka da suka fi kowane ayyuka muhimmanci a cikin jihar Gombe. Shine gyaran gidan gwamnati da gina State House of Assembly. Sannan kuma za mu ƙara yin baya kaɗan don ɗauko wasu ayyuka Wanda shi mai girma gwamna wanda yake gudanarwa a yau da kullum. Kusan shekara 5, wannan shine na shida. Duk ayyukan da shi mai girma gwamna ya yi, ba wanda ba faɗe su a wannan irin wannan rana ba. In ka ɗauko hanyar hanyoyi, gina makarantu, asibitoci, kuma me ba abin da ban faɗa ba. Amma duk da haka bai zai hana kuma a faɗi wanda ne a ongoing project ba. Amma kuma a fari a kullum muke magana shi ne akan maganar zaman lafiya. Wannan shi ne fi koma me muhimmanci. Kuma wannan zaman lafiyan shi ne kawo chairman ɗin CAN Gombe, saboda ya zo ya yi sallah kuma ya ga yadda muke yin hidimomin mu. Wannan zuwan sannan ba ko ina aka same shi a Najeriya ba, sai kuma a namu Gombe State. Wannan ya nuna yadda Gombe take tafiya. In kuma da duk Najeriya haka ne, da ma ba ma wani rikici a Najeriya yadda Gombe take tafiya. Shi mai girma gwamna ya tsaya a kan maganar zaman lafiya. Duk taruka da yake yi, za su kira kowa a Najeriya a zo a zauna a Gombe saboda maganar zaman lafiya. Kuma zaman lafiyan nan in ba shi, ba kwalta, ba hanya, ba asibiti, ba makaranta, babu rayuwa, dole sai da zaman lafiya. Sannan kuma zaman lafiyan nan, iyaye da kakanni tun 1804 aka tsara Gombe yadda take zaune kuma har zuwa yau. Shi Modibbo da shi kakanmu da shi Sarkin Gombe Kwairanga, duk wani yare a Gombe ba wani auratayya bai shiga tsakaninmu da su ba. Daga Tangalu, daga Bolawa, daga Terawa, da duk wani yare a Gombe ba wanda jininsa baya jikina. Saboda iyaye kuma kakanni sun yi haka ne, to duk wanda Allah ya sa ya samu sarki, to kowa a Gombe ɗan uwansa ne, kuma ana buƙatan kuma ka masa, ka riƙe shi kuma na adalci da gaskiya.
Kasara adali.
Shi mai girma gwamna ya zo ya hau kan wannan abun. Tun da aka hau gwamnati cikin shekara 6, Gombe tana zaune lafiya. Ba wani rikici, babu wani komi, sai zaman lafiya, sai kuma ci gaba wanda ya kawo, wanda nan kusa kuma ba a samu irinsa ba. To, kafin mu je kan landmark project, zan ɗan kawo wasu ayyuka kaɗan sabbi wanda mai girma gwamna yake yi. Ma'ana, in na ce ba zan koma baya ba, wancan shekara ai mun faɗa ya gina azuzuwa kusan 1,600 a makarantu 350. To, yara da aka sa a makaranta sun kai 350,000. Mega school da aka yi converting sun kai kusan ba za a iya ƙirga su ba. Kaga ba za mu koma baya ba, amma a wannan shekara akwai sabbin renovation da kuma sabbin construction wanda yake a Government Science Secondary School Gombe. Kuma akwai Government Science Secondary School Dukku, akwai Government Science Secondary School Daɗin Kowa, akwai Government Science Secondary School Doma, akwai Government Science Secondary School Kaltungo. All these are new projects wanda ake yin su a wannan shekara. To, hanyoyi kuma yanzu mun za mu ƙirga ba za mu iya ba, saboda mun ya hanya about 900 kilometers a cikin Gombe State. Daga asphalt, access road, surface dressing, road, ba abun da bai yi ba. In mun za mu ƙirga ba za mu lokaci ba. Amma ko dole za mu kawo wasu kuma muhimmai wanda su ne a ongoing projects. To, yanzu in za mu fara daga cikin garin Gombe, akwai phase 6 wanda ake yi na hanyoyi, wanda ake yin su a nan Bafo, wanda ake yin su a nan kuma Tumfure. Wannan hanyoyi da kuma ayyuka da ake yi, da shi muka fara magana tun 2019. A nan da ya ci gwamna, bai je ko ina ba, wuri na ya zo. Kuma duk da muke da shi shine maganar hanya da ci gaba, kuma ya mun alƙawari zai fidda kansa kunya, zai fidda ni, kuma zai fidda mutanen Gombe kunya. Amma kuma duniya shaida ne, ya fidda kansa, ni ma kuma nake tsaye magana kan ni ma ya fidda ni kunya, kuma ya fidda mutanen mu na Gombe kunya. To, magana da muke da shi, nake ce masa a yi hanyoyi a outskirt na Gombe saboda expanding ɗin city ɗin. To shi muka ce to, tunda Tumfure is merging, is good a je a yi hanyoyi a wannan wurin, kuma zai ƙara expanding ɗin gari. Wanda kuma a yanzu kuma a Tumfure ana hanyoyi, kuma kowa a nan shaida ne.
Kuma hanyoyin da ba za su girgu ba. To, in ka zo shi Bako, mun yi magana da shi, nake ce masa we need to have a befitting GRA. GRA da kamar irin Maitama ko Asokoro.
Lafiya ci gari.
Wanda muke da shi kuma a nan GRA ne tun a 80s and 90s, amma yanzu muna 21st century, kuma Gombe akwai economic power, akwai masu arziki. So muna son a samu filaye wanda mutane su gina gidaje, wanda duk arewacin Najeriya a zo a samu wuri wanda ba irinsa arewacin Najeriya.
Lafiya dodon makangara.
Yanzu kuma a Bako akwai ongoing road networks wanda ake yi. Sannan kuma kullum ina magana da shi a ƙara hanyoyi, a fidda plots, a sa street lights, sannan kuma jama'a zo su gina gidaje. Sannan kuma wuri yana sama, yana overlooking the city, so the beautiful place a Gombe. So wannan wurin ana hanyoyi, sannan kuma za a sa street light, za a ja ruwa, kuma za a samu GRA wanda ya fi na ko'ina kyau a arewacin Najeriya. To, hanyoyi, kamar yadda muka faɗa, ba inda ba yin hanyoyi. Yanzu ka ɗauko a nan irin a Filiya, Gondo, Kebbi, a can Gundale, ka zo nan a Billiri, Ayaba, Sabon Layi da Dongor, in ka tafi nan Gaɗan, Biri, duka hanyoyi a cikin Gombe, ba inda ba a yi hanyoyi, irin nook and cranny na shi Gombe State. Sannan kuma ga nan kuma sabbin projects da ake yi, electronic projects, wanda shi ma wani abu sabo ne wanda ana yi, ana gina gidajen hakimai, kamar an gina gidan hakimai na Akko, na Bona, an gina a Yamaltu, an gina a Funakaye. Sannan akwai gidajen district, about 50 houses na district heads, wanda an gina a Gurara, an gina a Malali, a Malam Sidi, Doho, Gaɗan, Bojude, su Wakartu, su Dilehe, Kuto, su Kataka Sabon Gari, ba inda ba, about 50 gidaje na district heads. Sannan kuma ga abu kuma mai muhimmanci wanda shi kuma aka same shi, shine convert na Federal Medical Center Kumo. Wannan ya yi mutanen Gombe daɗi sosai, saboda ba ƙaramin ƙoƙari ba ne Ahmad Ɗanmade ya je ya tsaya aka yi converting into a Federal Medical Center, wanda we have only one in Gombe, shine referral, wanda mutane daga Bauchi, Jalingo, Maiduguri suna zuwa, aka kuma samu a Kumo. Wannan an yi ƙoƙari sosai, da mutanen Gombe suna godiya kuma kowa yana farin ciki. To, kamar yadda na faɗa, landmark projects shine wanda yanzu za mu kawo su. Amma kuma ba za mu kawo su ba sai mun kawo tarihi, saboda jama'a su fahimci muhimmancin abin da aka yi. Shi ne nan maganar gidan gwamnati, State House of Assembly da High Court Complex. Wannan su ne ake kira three arm zones. Wannan su ne zuciya gwamnati, in ba su babu gwamnati. To, in an faɗa yanzu sama bai zai ba, sai an koma baya saboda mutane su understanding abin da ma aka yi. Don nan garin 1804 ba nan ake zaune ba. 1903 zuwan Turawa aka ce a yi relocation a koma Nafada 1911. Aka koma Nafada da nan 1914, Turawa suka ce Nafada is too isolated, ya kamata a dawo tsakiyar emirate ɗin, shi ne a dawo nan Gombe. Shi ne aka ba da order of relocation 1916, 1919 muka dawo present Gombe inda muke zaune a nan. So 1919 aka yi, Sarkin Gombe Umaru ya rasu 1921, sai Sarkin Gombe Haruna ya dawo sarki. To Sarkin Gombe Haruna ya dawo sarki, to duk zaman da muke na Gombe nan tunaninsa ne da kuma burinsa Gombe ya dawo haka. Kuma shi sarki ne wanda yake son ci gaba, wanda yake da hangen nesa, yana kira pragmatic leader. So shi tunanin shi ne ya za a yi Gombe ya ci gaba, ya za a yi Gombe ya fi ko'ina. Lokacin kuma sarki shi ne native authority. So duk abin da yake na gwamnati yana tattare ne a can fada. Saboda ga gidan sarki, ga secretariat, ga prison, sannan kuma ga nan kuma gareji da aka yi. A wannan time ɗin 1925, Sarkin Gombe Haruna ya tafi Kano lokacin zuwan King George the Fifth da aka yi Daba, sannan ya ce zai tafi Katsina saboda yana so ya ga project da aka yi wanda Turawa suka yi. Shi ne je ga wancan gareji Da aka gina, ya je Local Government Secretariat da kuma prison, shi ne aka kawo su aka zo aka gina su. Lokacin kuma shi ne garin har da police barrack shi ne center. Da aka ci gaba da tafiya, har Gombe Abubakar ya yi, har Gombe Shehu ya zo. Shi kuma tunaninsa shi ne ya za a yi Gombe ya samu state. Saboda without state, there is no development. Ya yi ƙoƙari, Allah ya taimake mu aka samu state. To 1996 aka yi ta gwamnoni, kowa ya ƙoƙari a irin nashi har aka zo zuwa yau. Amma akwai abu guda ɗaya kuma da aka yi missing, kuma shi ne kuma state ɗin, shi ne kuma jiha ɗin, shi ne a befitting Government House. To, shi gidan gwamnati shi ne gida da ya kamata a ce ya fi kowane gida kyau a Gombe. Saboda nan ne cibiyar gudanar da mulki. In za a yi kwalta a nan za a yi meeting, in za a yi hanya a nan za a yi, kowa ne a nan za a yi. Nan kuma in shugaban kasa ne ya zo, straight daga airport zai tafi gidan gwamna. In vice president, duk baƙi da suka zo nan gidan gwamna zai zo. So strength ɗinmu da koyi na gwamnati revolves around Government House. In ba ka da gidan gwamnati mai kyau, ba ka da tsari, to daga nan komai ka riga ya rushe. Kamar kai ne ruɓe jiki ma bayan da ka iya da shi. So shi ne girma gwamna ya zo ya faɗaɗa gidan gwamnati, ya yi gine-gine, an gina a befitting office, sannan kuma ya fidda Gombe kunya, ya fidda mu kunya, sannan kuma ko ina baƙo, ko ina a duniya ya zo Gombe, ba za kuma mu ji kunya ba. To, wannan gidan shi ne Gombe. Kuma ko budget ɗin Gombe aka kashe a wannan gidan ba inda aka yi laifi. Don wannan gidan ya fi kowanne muhimmanci a Gombe. Shi ne girma gwamna, muna ƙara kira a ci gaba da faɗaɗa gidan gwamnati, a ci gaba da ayyuka, kuma ka tsara shi kamar yadda muka san ka, saboda mu samu abun alfahari mu mutanen Gombe. To, bayan kuma gidan gwamnati ai sai wurin dokoki, inda ake yin doka, duk abin da za a yi ma in ba majalisa, jiha ɗin ma ba za ma ta tafi ba. Shi ne aka zo ana gina State House Assembly, wannan san is ongoing projects, wannan a nan ake yin dokoki. Wannan kuma tun da aka yi state ɗin, ba mu sami gidan gwamnati da State House Assembly da High Court befitting sai a yanzu ake yi. So wannan su ne structures, wannan su ne cibiyar gwamnati. Sannan kuma akwai High Court complex da ake ginawa, ga State House Assembly, sannan kuma ga nan gidan gwamnati. So wannan abu guda uku, kamar da na faɗa, sun ma fi komai muhimmanci a Gombe. Sannan kuma muna goyon bayan ka, muna tare da kai a duk inda za ka je ka ciyar da Gombe gaba, muna nan muna bin ka a baya. Sannan kuma ga nan chairman ɗin CAN ya zo ya yi sallah da mu. So chairman ɗin CAN, ina so in sanar da kai akan Gombe, model ɗin Gombe is the best model in Nigeria. Wanda we are living in peace between Christians and Muslims. Wanda ni I'm proud, every Xmas, all the Christians of Gombe suna zuwa fada su zo su celebrating Christmas. Kuma wannan has been going in the last 10 to 15 years. Dan ni ma kaina na yi, you know, a lot of projects wanda na yi, na sa an yi networking ɗin all saint, na sa an yi networking ɗin all Saint Diocese, ECWA Good News, a lot of all wannan ɗin churches, na sa interventions, na sa computer, mun gina musu block of classrooms. Saboda to show unity between Christians and Muslims. Sannan kuma you find Gombe interesting, Gombe is befitting for any abu da kuke so ku zo Gombe, Gombe is welcome. Sannan kuma our door is open, kuma our support will be 100% at all times. Muna kuma godiya, muna godiya. Yake babu lokaci, na ga ƙarfe 5, so zan tsaya a nan. Sannan kuma zan yi kira ga mutane kamar yadda na faɗa, biyayya wa shugabanni, a yi wa shugabanni biyayya kamar yadda muka san ku mutanen Gombe, wajen biyayya shi zai kawo mana ci gaba. Sannan kuma garinmu yana zaune lafiya, kuma hanyoyi, ayyuka, komai ana yi, kuma kowa yana cikin farin ciki. Muna godiya mai girma gwamna. Sauran mutanen Gombe kuma muna muku godiya saboda kuke nuna mana mai girma gwamna da addu'o'i da kuke mana da fatan kuma alheri. Jama'a, assalamu alaikum.
Majalisar Dokokin Gwamnatin Tarayya.
Kwamishinoni da masu ba da shawara na musamman, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, sakataren gwamnati, da sauran ma'aikata, permanent secretary, musamman shugaban ma'aikata na dindindin, tare da kuma sauran dukkan shugabannin ƙananan hukumomi, mai martaba da daraja uban ƙasa, martaba Sarkin Gombe, tare da 'yan majalisar sarki da hakimai da dagatai da kuma manyan dattawa na gari. Na maraba na musamman da shugabannin CAN na arewacin Najeriya, musamman a ƙarƙashin shugabancin Mr. Yakubu Jack Pam, da kuma sauran baƙi da suka zo daga nesa, 'yan jaridu maza da mata, da sauran al'umma, jama'a, assalamu alaikum. To, bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shi ne ya wajaba daga fari, zan ɗauki wannan dama na yi godiya ga mai martaba sarki bisa wannan ziyara da ya saba yi, amma kuma bisa lokaci da yake ɗauka ya zayyana abubuwan da gwamnati take yi. Ya gwada cewa shi uba ne na kowa, yana la'akari da yadda aka kwana, da yadda aka tashi, da me ake yi, da ko me za a yi. Tabbacin cewa shi ne jagora kuma shi ne shugaba na al'umma a wannan jiha ta. Muna godiya matuƙa. Kuma ila yau zan ɗauki wannan dama na marabci waɗannan baƙi namu da suka zo, waɗanda suka zo daga nesa ta gurare daban-daban, kuma yau sun gane wa idonsu. Na tabbata sun ga abun da ya kamata su gani, sun ga abun farin ciki wanda bai samu ba sanda muka samu fahimta na zamantakewa kyakkyawa tsakanin gwamnati da shugabanninmu na al'umma, sarakuna da kuma sauran jama'a gabaki ɗaya. Jihar Gombe hakika jihar gwada misali ce, kuma ina la'akari da cewa wannan abun da ya sa zamantakewa mu kyakkyawa ya sa ci gaban Gombe ya fi kusan na ko'ina a arewacin Najeriya. Dama na samu shi ya sa har ake waɗannan abubuwa da muke ganin Gombe ta yi yunƙurin da fintinkau mu wuce waɗansu gurare, kuma fatan mu shi ne mu ƙara ba da gap mu wuce su, alabashi kuma mun zama jihar gwada misali, kowa ya dinga kwaikwayon mu kullum da kullum da kullum. Alhamdulillahi, mun gode Allah, kuma muna fata wannan abu da muke yi, haɗin kan da al'umma suke bamu zai ci gaba, kuma za mu ci gaba da yin sa. Ni dai gare ni alkawari ne da na yi wa sarki, alkawari ne da na yi wa al'umma, kuma in Allah ya yarda ba za mu gaza ba wajen yin abin da ya kamata domin mu kawo ci gaba, kuma jihar mu ta kasance jihar gwada misali a tarayyar Najeriya. Alhamdulillah, duk abubuwan da sarki ya zayyana hakika haka ne, kuma ba mu kau da tuntuɓan juna, muna neman mu samu maslaha bisa abin da ya kamata mu yi ba koyaushe. Mun gode Allah bisa wannan tsari da ya bar mu a kai da kuma abubuwan da muke yi. Alal hakika, muna da abubuwa a dunkule, amma kullum sarki ya hau jawabi sai ya kasance kusan shi ne ma kakakin gwamnati. Duk abin da ya kamata mu ambata, sai ka ji ya ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, da rubutu ko ba rubutu, abubuwan nan suna kansa. Ya gwada cewa hakika shi mai kishin al'umma ne, shi ne kuma uban al'umma. Saboda haka, kamar yadda kuka yake zayyana wannan, in ma an kauce ɗin zai kira ya ce to a gyara gu kaza ko kar a yi kaza ko ya kamata a yi kaza. Saboda haka muna godiya matuƙa wannan zarafi da Allah ya bamu kuma da sahalewa da yardanku, insha Allahu za mu ci gaba da yin haka domin mu kai ga gaci, mu zama jihar gwada misali ɗin. Saboda haka wannan lokaci, bayan marabtanku da kuma godiya da jawabi da yaba da mai martaba ya yi, zan ɗauki wannan dama har ila in daɗa roƙon ƙarin haɗin kai da kuma in nemi addu'a, nemi addu'a ta kowane ɓangare kuma ga Ga kowane ɗan jiha da kuma baƙinmu da suka zo, a yi mana addu'a, Allah ya ɗorar da mu, Allah kuma ba mu sa'a mu gudanar da waɗannan abubuwa, mu wuce su, ya kasance a kullum dai muna cikin nasara. Allah shi taimake mu. Muna kuma yi wa al'umma alƙawari cewa in Allah ya yarda, wannan gwamnati ba za ta gaza ba da yardan Allah, domin a kullum muna addu'a, kuma insha Allah addu'ar mu da taku mun haɗu, in Allah ya yarda, Allah ba zai bar mu baya ba. Za mu kasance mun yi abin da ya kamata kuma mun ja al'umma mun kai ta gaba. Sarki ya ɗauko tarihi mai tsawo wanda ba lallai a kaina ba. A duk abin nan kuma da aka ambata, sarki bai ambaci kansa. To na tabbata insha Allahu duk abin da muke ɗin nan ga yanzu, wurare da ya lissafa wani tun zamanin Sarki Haruna, yanzu bisa amincin sarki, in Allah ya yarda za mu ɗauko matakin tuno da baya ma domin mu gyara abubuwan da aka bari na tarihi, ya kasance mun ɗauko baya, mun haɗa da zamani, ko mun ja mun tsallake mun ƙara gaba har illa masha Allah. Saboda haka waɗannan wurare da aka kafa na tarihi, misali kamar gareji da ya ambata zamanin Sarki Haruna, ko majalisa, ko masallaci da aka gina na kan tudu, ko sauran wuraren nan, gwamnati ta ɗau mataki wanda kuma na tabbata kwamiti sun zauna da mai martaba, mun shirya duk yadda za a yi cikin ikon Allah waɗannan gurare za mu bar su a yadda suke, kuma za a inganta su, a gyara su, a ƙara su, ya kasance tarihin jihar Gombe yana nan kammalalle a guraren da ake kira guraren ajiye tarihi, wanda ko ba komai kowa ya zo zai bi kamar yadda sarki ya zayyana nan. To lissafi ma a rubuce, a rubuce zai gan shi daki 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 daga yau har gobe insha Allah. Saboda haka martaba, muna godiya bisa wannan dama da amincewa da kuma haɗin kai da ake bamu. Kuma ga sauran ayyuka da gwamnati take yi, in Allah ya yarda mun zo mun fara da aiki. Wanda yake tsammanin za mu ɗan rusuna mu rage don an doshi hawa mun fara gangara, to ya tsammaci wani abu daban. Allah da za mu yi abubuwa da zai kasance mun ɗaga wannan jiha tamu ta kasance jihar da tafi kowace, kuma ko yanzu alhamdulillah ana sa mu a sama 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 sama. To ballantana kuma muka ci gaba da irin waɗannan. Kuma a yi addu'a jihar Gombe nan ta kasance a kullum tana samun shugabanci na gari, musamman a mataki na gwamna ko sarki ko sauran waɗanda za su gudanar da al'amura kamar yadda da aka samu, yanzu gobe mu samu. Fata shine wanda zai zo ma ya fi ma abin da nake ɗin nan, shi ya zo ya ɗora a kai domin ci gaba mu ci gaba da al'umma. Muna godiya matuƙa, kuma godiya ta bayan ga mai martaba da sauran tawagarsa, waɗannan baƙi namu da suka zo, muna musu godiya. Ba haka kawai suka zaɓi su zo Gombe ba, suna da dalilansu, kuma na tabbata za su gamsu da abin da suka gani. Kuma muna musu alƙawari da cewa insha Allah za mu daɗa haɗa kai da su. A matsayina na shugaban gwamnonin jihohin Arewa ta tarayyar Najeriya, na tabbata akwai abun da in mun haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da su, za mu iya canza fasali da taswirar yadda arewacin Najeriya ne yake. Da in ka gyara arewacin Najeriya, kashi kusan uku bisa huɗun ƙasar da take tarayyar Najeriya ya gyaru. In ka gyara arewacin Najeriya, kusan kashi 60 ko 65 na al'ummar ƙasar Najeriya sun gyaru. Saboda haka gyaran nan ya wajaba kan shugabanni, kuma Allah da ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba ta kowane fanni, ba tare da wasu bambance-bambance ba. Shaidanu ne suke shiga cikin al'amari, suke fakewa a bayan wani abu su ɓata. Don Allah da ba za su yi nasara ba. Mun yi ikirarin nasara daga Allah, kuma Allah yana gaba. Allah ba zai kuma bari mu taɓe ba. Saboda haka muna muku godiya, muna wa sauran al'umma godiya, muna godiya musamman mai martaba sarki. Kamar yadda muka yi na bana, Allah kai mu na baɗi, Allah kai mu na baɗin baɗaɗa, ya bar mu cikin lafiya, cikin aminci, cikin karamci da kuma cikin wadata. Allah ya ja kwana, Allah ya ja kwana masarauta, Allah ya ja kwana mai martaba, Allah ya ja kwana jihar mu, Allah kuma ya albarkace mu duka. Allah ya albarkaci tarayyar Najeriya. Wannan takaitaccen jawabi nake mana godiya. Mun gode, mun gode, mun gode.
Muna godiya jawabin mai girma gwamna, ba tare da mai girma gwamna ya zauna.
Ka ji gaskiya. Shi Allah ne. Inuwa ban ga mayakin da zai ture ba.
Kamar yadda muka sani, a kowane lokaci daga yanzu masu dawakai a yi gaisuwa, gaisuwa su wuce. Don Allah, muna fata yadda aka fara cikin nutsuwa, cikin nasara, Allah sa mu kammala taro lafiya. Amma mu sani haka zai yiwu.
Doki shi bai san ka ba, sai ya zo na maka. Muna kiran su ma su bar wurin sabili da kar a yi blocking mai girma gwamna domin ya amsa. Tawaga ce ta mai girma Gombe, shi ke jagorantar wannan tawaga ta mahayan mai martaba sarki. An gaishe ka da kai Gombe. Ina Gombawa, an gaishe ka mai girma gwamna. Muna kira ga mahaya da suke tahowa da sauri sabili da lokaci da ke tahowa da gaggawa kaɗan, sabili da la'akari da lokaci ya riga da ya ja. Waɗannan duka hakimai da suka cira, cira. A dai mana, a dai mana. Mai girma gwamna, wannan hakimin Dawo kenan. A cira mana, a cira mana, a cira. A cira hakimin Dawo. A cira hakimin Dawo. Hakimin Dawo babban manomi ne, wanda kuma tsohon ma'aikacin gidan rediyo ne da talabijin. Gogagge ne wajen gabatar da shirye-shirye, musamman ma na noma da kiwo. A cira mana, a cira, a cira, a cira. A cira 'yan tauri, a cira, a cira. A cira 'yan tauri. A cira 'yan tauri. A cira 'yan tauri. A cira mana, a cira mana. A cira 'yan tauri. A cira, a cira, a cira. Waɗannan duka mai girma gwamna jama'ar hakimi, hakimai ne daga ƙasar Kwami. Tawaga da suke tafe, tawaga ce ta hakimin Kwami. Hakimin Kwami Musa Abdu na biyu shi ne hakimin Kwami. An gaishe ka hakimin Kwami. An gaishe ka hakimin Kwami. Lallai Bolawa a shirye suke ko yanzu yanzu. A shirye suke na Cerawan Gombe. Kuma lalle cewa Bolawa sun shirya tsaf domin Alhaji Bakoyo kullum abin da ke gaya min cewa kullum su a shirye suke Alhaji Bakoyo.
Tawaga ce ta dawaki na gida Alhaji Abubakar Mai Garin Guda, wanda ɗaya daga cikin mahayansa ya hau a madadinsa. An gaishe ku
An gaishe ku tawagar sadauki. An gaishe ku tawagar sadauki Gombe. An gaishe ku tawagar sadauki. A cire mana, a cire mana, a cire mana. 'Yan tauri, a cire mana. 'Yan tauri, a cire mana. Tawaga da take Mai girma gwamna ya riga da ya gan ku. Galadima Gombe kenan. Alhaji Siraj Muhammad Bello Barde.